Su zo gani ga su mutanen gwamnatin su faɗa suna ba mutanen ƙananan hukumomi kuɗinsu. Su faɗa, ƙarya suke yi. Ya haɗa gwamna ya jiyo abin da mutane suke ciki don a tsara aikin ƙananan hukumomi. Idan ƙananan hukumomin ana sakan musu marar su su yi aikin su yanda ya kamata, ina ruwansu da gwamna? Ina ruwan gwamna da su? Shi shugaban ƙasa yana turo mutane ya ce ga abin da za ka yi? A'a, so ga abu ƙiri-ƙiri, da abin da ka faɗa a bakinka da abin da za ka ayyana abin nan zahiri su zama ɗaya ne sun tafi. Amma abin da ka faɗa daban, abin da kake ayyanawa daban, to ai ka zama maƙaryaci.
To amma ranka ya daɗe, wasu za su kalli wannan kamar cewar tunda kuna jam'iyyar adawa dama dole za ku yi kalaman da za ku jawo hankalin mutane su kau da kai daga gwamnati misali.
Ba maganar jawo hankalin mutane ba ne ba akan ƙarya, akan abin da shike gashi nan zahiri. Ba wani abu ba ne ɓoye, gashi nan zahiri ɓaro-ɓaro. Tambaya ne maka, shin gwamnan jihar Katsina in zai yi ayyuka sai ya je ya gurfana a gaban shugaban ƙasa ya ce mashi ga yanda ayyukan da zan yi, sannan shugaban ƙasa ya ɗauki kuɗin shi ya bashi? APC tun daga sama har ƙasa 'yan boji-bojiyo ne. A faɗi ƙarya a rufe ta da lissahi. Mu jam'iyyar mu ta ADC mun taho da niyyar yin gyara ta ɓangarorruka da yawa. Na farko, a ƙarfafa tsaro, domin jama'a ba za su iya yin komi ba sai in suna da kwantaccen hankali kuma sun tabbata rayuwarsu ba wani ɗan ta'adda ko wani shawaraki da zai riƙa kawo tsoranta su da cewa yau fa in ka hito ɗin nan ko dai za a sace ka ko za a hallaka ka. To in ba a samu wannan kwanciyar hankalin ba, jama'a ba za su hito su nemi haƙƙin kansu ba wanda zai ba su halin ɗaukar nauyin iyalansu da na 'ya'yansu da na jikokinsu da sauran jama'a gabaki ɗaya. So abu na farko da za mu yi aiki tuƙuru a kan shi shine mu jaddada tsaro. Kuma wannan abin ba wani abu ba ne ba mai wahala idan shugabanni sun natsu, an haɗa kai da sauran shugabanni. Su wane ne sauran shugabanni? Akwai malamai, akwai attajirai, akwai iyayenmu sarakuna. To sannan in an haɗa kai da gwamnati da waɗannan, to samun tsaro yana da sauƙi. Amma bayan nan akwai alƙalai. Su ma suna da babbar rawar da za su taka. Mene ne babbar rawarsu? Ya zamanto duk wanda yake yana da wani abin da ya dame shi ya gabatar da shi a kotu, alƙalai su yi shari'a ta fi sabilillahi akan adalci, akan kuma ba mai gaskiya gaskiya, komin ƙanƙantar shi komin girman shi. To na farko kenan maganar tsaro. Na biyu sai maganar tattalin arzikin ƙasar nan. Mu nan arewa, kai har ma kudu, mafi yawan talakan duk Najeriya abin da ya fi dogara da shi noma. To yaya za mu yi mu ci gaba da ƙarfafa noma? Yaya za mu yi mu ci gaba da ƙarfafa noma ta yanda yake manoma za su sami alherin da abin da suka noma, wanda zai ba su halin ɗaukar nauyin kansu da iyalansu har su samu wani abin da za su aje gehe guda a cikin asusu?
Ba ku gamsu da abin da ake tafiya ba yanzu kenan?
Ba mu gamsu da shi ba ko kaɗan. Inda mun gamsu da shi za mu hito muna adawa?
To idan muka ɗau jihar Katsina nan, ya kake kallon jihar Katsina yadda al'amura ke tafiya misali nan a jihar ka?
To ai in ka zo nan Katsina, duk waɗannan maganganun da nake ma nan, ai maganar tsaro shine babban magana a tsaro na farko kenan. Maganar tattalin arzikin ƙasa ta ƙarfafa noma. Babbar sana'a mu a Katsina mece ce? Noma ce. To na uku, da jihar Katsina ɗin da ƙasa gabaki ɗaya, sai mun zo mun farfaɗo da harkar ilimi. Ni tsohon malamin makaranta ne, ni tsohon minista na ilimi ne. Na sani cewa ƙasanmu gabaki ɗaya har da jihar Katsina ɗin Mun samu koma baya wajen ilimi. Ba wai yawan mutanen da suke zuwa makaranta ba, yawan zuwa da suke makaranta sun ƙaru, amma a samu ilimi ingantacce, nagartacce, an ja baya. Kuma in ka ɗauki yawan mutanen da muke da su yanzu, da in ka ɗauki ga 'yan makaranta ga yawan al'umma, sai ka ga waɗanda ake ɗauka makaranta a kan kashin jama'a gabaki ɗaya koma baya yake yi. Yanda jama'anmu suke ƙaruwa, ba mu ƙara yawan ɗaukar yara a makaranta kamar haka nan. Ya kuwa kamata yaran da suke zuwa makaranta ya fi ƙaruwan jama'a. So saboda haka kullum muna rage jahilci kenan a ƙasarmu. To ka gani, wannan babban aiki ne na shi ilimin nan. Ba wai kuma kawai a koyi karatu da rubutu ba, a'a, ai shi ilimin nan ta hanyar shi ana koya ma mutane sana'o'i. To dole ne sai mun dage damtse mun koya ma yaranmu, 'ya'yanmu, jikokinmu sana'o'i.
Amma kamar a nan Katsina, ranka ya daɗe, gwamnatin nan ta gina makarantu, ta ɗau malamai, kusan a tarihi ba a taɓa ɗauka adadin malaman ta ɗauka ba. Kuma ga koya sana'o'in da ake yi, wannan cibiya ta koya sana'o'i, Youth Craft Village da ake cewa. Ba ka ganin suna yin ƙoƙarin duk abubuwan da kuke faɗi, ƙila ma sun sha abin
Well, bari in gaya maka wani abu. Shi yasa na fara maka da cewa da muka fara wannan magana, ni tsohon malamin makaranta ne. Ka shinhiɗa makarantu daban. Shin ka ɗauki ma malaman daban. Shin malaman nan da ake ɗauka ƙwararru ne na yin koyarwa? Ko dai ana yi ne don a yi labari kamar yadda gwamnatin tarayyar ƙasar nan take? A faɗi kullum maganar statistics ake, ga yawan kaza, ga yawan kaza, ga yawan kaza. Amma da ka diba ƙasa sai ka ga bojo-bojo ne ake ma mutane.
To amma ranka daɗe, in ka tuna ko a kwana-kwanan nan, saboda ingancin ma'aikata da ake ɗauka, ai akwai kwamiti da aka yi tantance, aka kori dubban ma'aikatan nan, kusan yawanci malaman makaranta ne ma, wasu an same su da takaddun bogi wanda ya sa aka kore su. Hakan bai nuna cewar kamar gwamnati tana tsaftace abin, ana ɗaukar ƙwararru?
So kaga ka tabbatar ban da abin da nake cewa. An ɗauki ma'aikatu. Ina suka je suka koyi malanta?
Ai kamar gwamnatocin baya suka ɗauke su.
A'a, tsaya. Ko na bayan ko su waɗannan ɗin waɗanda suka ɗauka ake cewa ƙwararru ne. A gaya ma makarantun da suka je aka koya musu malanta. Shekarar ka nawa a rayuwa? Kai mai mana tambayoyi, shekarar ka nawa a rayuwarka?
Zan kai 45.
45. A shekara ta 1978 a nan cikin garin Katsina akwai Teacher Training College koyar da malamai guda uku a nan cikin garin. Akwai Women Teachers College na mata, akwai Katsina Teachers College, akwai Arabic Teachers College. Duk jihar Katsina duka, ka gaya man Teachers College ɗaya yanzu ina malaman suka koyi koyarwa. So a daina yi mamu bojo-bojo. Bojo-bojo ake yi. Ba wai kana da certificate ba ne ba shine ka iya koyarwa. A'a, ai malantaka shi ma profession ne kamar kowane profession. Sai an ilmantar da kai. Yanda za ka yi da ɗan shekara 6 wanda yau ya fara makaranta, da yanda za ka yi da ɗan shekara 10 wanda yake ya kai aji 4, yanda za ka yi salon koyar masu daban ne. Saboda haka wai kawai ba wai dan an ce a'a ba faɗa ba ne ba, na gaya maka APC tun daga sama har ƙasa 'yan bojo-bojo ne. A faɗi ƙarya a rufe ta da lissahi. Shi fa tahiyar ƙananan hukumomin nan, in ana son gaskiya a koma abin da tsarin mulki ya faɗa.
Kamar wani tsari?
Yawwa, tsarin mulki abin da ya ce shi ne akwai local government, akwai kasafin da aka yi na kuɗinsu na farko, a ba su kuɗinsu. Na biyu, a ƙyale jama'a su zaɓi wanda suke so ya yi masu shugabanci. Kowace jiha ka je, sai jihar tunda su suke da masu yin zaɓe, sai a ce duk wani councillor, duk wani chairman jam'iyyar gwamnati ta ci zaɓe.
Amma gwamna shi ya naɗa masu yin zaɓe. To ai ka gani daga ci ka san akwai almundahana a ciki, akwai ƙarya a ciki.
To magana kuɗaɗen nan, kamar za ka ga rahotanni sun nuna ita nan jihar Katsina, su kansu shugabannin ƙananan hukumomin suna faɗi da ita gwamnatin sun saka musu mara duk suna ba su kuɗaɗen su ana ci gaba da
Mai ƙarya ɗan aljanna, ka yarda da wannan?
Me kake nufi da haka ranka ya daɗe?
Ya? Su ƙananan hukumomin da za su hito hili ƙarar su faɗi haka, sun san ƙarya suke yi.
Ba a ba su kenan?
Ƙarya suke yi, ba a ba su.
Yallaɓai, kun bincika kun gane hakan ne?
A to su zo gani ga su mutanen gwamnatin su faɗa suna ba mutanen ƙananan hukumomi kuɗinsu. Su faɗa, ƙarya suke yi.
To wace alama ce kuke gane cewar ba a ba da ƙananan hukumomi, tunda suna gudanar da ayyuka kala-kala? Kuma in ka lura ma kwana-kwanan nan, saboda damar da aka ba da har wannan kwamiti da gwamnati ya ɓullo da shi a je a jiyo ra'ayin jama'a na sa kasafin kuɗi, ana bi gunduma-gunduma.
Allah shi gafarta malam. Me ya haɗa gwamna ya jiyo abin da mutane suke ciki don a tsara aikin ƙananan hukumomi? Idan ƙananan hukumomin ana sakan musu marar su su yi aikin su yanda ya kamata, ina ruwansu da gwamna? Ina ruwan gwamna da su? Shi shugaban ƙasa yana turo mutane ya ce ga abin da za ka yi? A'a, so ga abu ƙiri-ƙiri sai a yi ta kame-kame. Idan fi sabilillahi gwamna yana ba ma mutanen nan kuɗin nan, ya sakan musu mararsu, ina ruwan shi da su har sai ya zo ya tattara su, ku kawo aikin da za ku yi? Ai ba aikin shi ba ne ba, ba haƙƙin shi ba ne ba, haƙƙin su ne. So tun daga nan ma ƙarara gashi ƙiri-ƙiri ya nuna wa mutane abin da yake yi daban, ƙaryar da suke yi daban, abin da suke faɗa na ƙarya. So ba wani abin da za a yi ta jani in ja ka bace ba a kai. Ko da abin da ka faɗa a bakinka da abin da za ka ayyana abin nan zahiri su zama ɗaya ne sun tafi, amma abin da ka faɗa daban, abin da kake ayyanawa daban, to ai ka zama maƙaryaci.
Kana ganin akwai saɓani kenan, ba a aiwatar abin da ake faɗa?
A Katsina kake, Katsina nike. Kuma yanzu na yi maka maganan nan, na ce maka idan dai an sakan ma ƙananan hukumomi mararsu, ina ruwan gwamna da ya zo ya ce ga ayyukan da za ku yi, ko kuma ku je ku tambayo mutane ku zo ku gaya shi? Kamar yadda na tambaye ka, duk jam'iyyar su ɗaya da shi da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa na tilasta mashi haka?
To ai in ka lura kusan musamman nan a nan sun yi kusanci da mutane ƙila.
Susuwa.
Misali ƙila al'ummar misali Kankiya ko Ɓatagarawa ko ina, ƙila suna buƙatar asibiti, ƙila sai a ce a je a yi musu makaranta, ƙila asibitin nan zai yi muhimmanci.
Ina ruwan gwamna da wannan? Tsakanin chairman da councillors da mutanen ƙaramar hukumar su, haƙƙinsu ne su warware waɗannan abubuwa. Ba abin da ya kawo gwamna a ciki. Kamar shi ne nake ƙara jaddada maka wannan magana. Shin shi menene shugaban ƙasa ke tilasta mashi yi? Ai jam'iyyar su ɗaya. Ko?
To amma ranka ya daɗe, wasu za su kalli wannan kamar cewar tunda kuna jam'iyyar adawa dama dole za ku yi kalaman da za ku jawo hankalin mutane su kau da kai daga gwamnati misali.
Ba maganar jawo hankalin mutane ba ne ba akan ƙarya, akan abin da shike gashi nan zahiri. Ba wani abu ba ne ɓoye, gashi nan zahiri ɓaro-ɓaro. Tambaya ne maka, shin gwamnan jihar Katsina in zai yi ayyuka sai ya je ya gurfana a gaban shugaban ƙasa ya ce mashi ga yanda ayyukan da zan yi, sannan shugaban ƙasa ya ɗauki kuɗin shi ya bashi? Ai kuɗin jihar Katsina ana tura mashi su kowane wata. Ku je ku ga da ku yi abin da yake muku alheri. Haka ya kamata da shi da ƙananan hukumomi. Ga kuɗin ƙananan hukumomi, ga shi yanda yake tsari na kundin mulkin ƙasar Najeriya. Kuɗin nan ya kamata suna zuwa a ba ma local government, kamar yadda shi da kuɗin shi sun taho daga federal government shi ake ba. Su ma a ba su. Su za su tsara ayyukan da za su yi. Da su da councillors ɗinsu, kamar yadda yake da shi da commissioners ɗin shi, haka su ma da su da councillors ɗinsu za su yi. Yana ya hana. Tunda in ya ce dole sai sun kawo mana aikin da zan yi sai na yarda da shi. To shi yake yaran shi ne kenan. Ba kamata ya su zama yaran shi ba. Ya kamata suna cin gashin kansu. Abin da muke magana kenan.